Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 97. Allah ya ƙara sauƙi ya sa kaffara ce, cewar Hajiya Ƙarama. Alhaji Bashir da Ab'ilal suka amsa da amin. Miƙewa Hajiya Ƙarama ta yi zuciya fal farin ciki. Ta rasa ma ina za ta sa Ab'ilal don murnar ganinsa yau a gidanta. Ta nufa kicin ta bar su shi da Alhaji Bashir sai hira suke yi. Ba jimawa ta dawo ita da ma'aikatan gidan su uku. Kowannensu da ita kanta riƙe da tamfatsa-tamfatsan tire. Suka ajiye a can tebul ɗin da ke gaban Ab'ilal. Duk kayayyaki ne na motsa baki a ciki. Shi dai Ab'ilal kaf hankalinsa bai gun, yana ga ƙofar ɗakin. Har zuwa yanzu sai kallonsa yake yi yana ƙara kallo. Alhaji Bashir na jan shi da hira ne amma baya fahimtar komi. Ma'aikatan suka gaida sa bayan sun gama ajiye tire ɗin hannunsu. Amsawa ya a daƙile. Suka fice a falon sai yabawa kowaccensu take yi da kyawunsa a zuciyoyinsu. Hajiya Ƙarama ta dawo ta zauna, aka ci gaba da hirar da ita. Ruwa kaɗai Ab'ilal ya iya sha a cikin jerin abubuwan da aka tara masa a gabansa na motsa baki da more rayuwa. Shi ma ruwan sai da Hajiya Ƙarama da Alhaji Bashir suka matsa masa, shi ne ya iya ɗaukar ruwan ya sha. Suna ta hira yayin da rabin hirar Hajiya Ƙarama da mai gidanta Alhaji Bashir su ke jan ragamar hirar. A ɓangaren Ab'ilal kam ta malam ce, wadda ba ta wuce amin. Shi dai da ido kawai yake ta bin su har zuwa lokacin sallar isha'i. Alhaji Bashir da Ab'ilal suka miƙe zuwa toilet guda biyu da ke manne a falon. Ba jimawa suka fito zuwa masallaci. Hajiya Ƙarama kam tun shigarsu toilet ɗin ta nufa kicin har suka fice a falon. Ab'ilal na juyowa yana waiwayen ƙofar ɗakin da Hilwa ta shiga, wadda bai san wace ce ba, amma kawai bayanta ya tsaya masa a rai, kawai so yake yi ya ga fuskar mai bayan. Bayan sun idar da sallar sun jima a masallacin, saboda Alhaji Bashir na ɗaukar karatu a gun limamin masallacin, don haka sai ƙarfe 9 suka dawo gidan. Side ɗin Alhajin suka nufa, sam ba haka Ab'ilal ya so ba. A ran shi kawai ya ji ya fi son zama a side ɗin Hajiya Ƙaramar, saboda daddaɗan ƙamshi mai kama da na Hilwa da yake shaƙa. Alhaji Bashir ya kira Hajiya Ƙarama ya sanar da ita sun dawo suna side ɗinsa. Ba jimawa ta zo ta haɗa abincin dare a nan side ɗin nasa, da har ta haɗa a side ɗinta, ta sha a can za su ci abincin daren. Hajiya Ƙarama, Alhaji Bashir da Yallaɓai Gogan nan side ɗin Alhaji Bashir suka ci abincin dare, yayin da Salwa da Hilwa suna can side ɗin Hajiya Ƙarama. Sam su ba su ma wani ci abincin daren sosai ba, sai Hajiya Ƙarama ta matsa musu suke ci, don haka yau ba su ci ba, saboda mai takura musun ba ta bi ta kansu ba. Suna cin abincin daren suna hira suna raha har suka kammala. Ab'ilal bai wani ci ba sosai, sai juya spoon ɗin hannunsa kawai yake yi, yayin da hoton bayanta da ya gani yake ta masa yawo a cikin ƙwaƙwalwar kai, gabaki ɗaya ya hana shi sukuni. Ƙarfe 10:30 ya yi musu sallama zai tafi gida. Alhaji Bashir ya ce, "A'a Alhaji, ka kwana a nan mana, mu ai mun sha kwana za ka yi." Hajiya Ƙarama ma ta amshe da ni ma na sha kwana zai yi, har ina sa Ɗanladi ya gyara side ɗin can. Ab'ilal ya girgiza masa kai kawai alamar a'a. Hajiya Ƙarama da Alhaji Bashir suka sa shi gaba kan ya kwana, su son samun su ne ma ya yi one week. Ab'ilal da ke ta duba agogon hannunsa ya ƙi amincewa, don hakan ba don sun so ba, suka rako shi har motarsa. Hajiya Ƙarama na shirin buɗe baki ta ce masa bari a kira maka, ya katse ta ta hanyar shigewa motarsa. Sam bai son ta ƙara yi masa magiya kan ya kwana a gidan, don shi a zatonsa cewa za ta yi bari a kira mahaifiyarsa, nan ko so take yi ta ce bari a kira masa matarsa su yi sallama. Sam Ab'ilal bai jira ta ƙara magana ba, ya kunna motarsa ya sauke gilashin motarsa, ya ƙara yi musu sallama. Suka masa fatan sauka lafiya ya fice da motar a gidan. Sai kallon side ɗin Hajiya Ƙarama yake yi, ji yake yi a ransa kamar akwai wani abu na fannin rayuwarsa a side ɗin nata. Hajiya Ƙarama da Alhaji Bashir suka nufa side ɗin Alhajin bayan ficewar Ab'ilal a gidan. Tunda suka shiga ɗakin da za su yi sallar magariba, ba su fito falon ba, a ɗakinsu suka ci gaba da kallon series da suke bi a Zee World ɗin. Haka kawai Hilwa ta ji yanayin jikinta ya sauya, ta rasa dalilin hakan. Ga bugun zuciyarta da ke tsananta lokaci zuwa lokaci, sai jan numfashinta take yi, saboda ƙamshinsa da take ji a hancinta. Ta rasa daga ina ƙamshin nasa yake zuwa gare ta, sai ta yi tunanin ko ƙamshin nasa ne ke mata gizo kamar yacce shi ɗin yake mata gizon. A daddafe ta yi sallar isha'i, Salwa na ankare da ita da canzawar yanayinta.
Bayan sun idar da isha'i Salwa ta tasa ta da tambayar kan meye yake samunta, me yasa yanayinta ya canza. Hilwa ta ce mata ciwon kai ne kaɗan, ta faɗi hakan ne sabida ta huta da tambayoyin Salwa, ta san in ba hakan ta faɗa mata ba ba za ta bar ta ba. Sannu Salwa ta yi mata, ita ma ta shiga damuwa, ta haɗa musu Golden Morn suka sha, lokuta da dama shi suke sha, ba su cika cin abinci ba da daddare. Bayan sun sha Golden Morn ɗin Salwa ta ba wa Hilwa magunguna na ciwon kai, ta amsa ta sha saboda tabbas kan nata na mata ciwo. Bayan ta sha maganin ba jimawa barci mai nauyi ya sure ta, ita ma Salwa ba jimawa bacci mai nauyi ya sure ta, don ƙasan kafet ita ta kwanta, yayin da Hilwa ke kan gado ta ƙudundune cikin duvet. Ƙarfe 12 ta farka da nannauyan barcin da ya sure ta, ta tashi da matsanancin ƙishi. Ta sauko daga kan gadon ta nufi firij ta duba ta ga ruwansu ya ƙare, sai uban drinks a cikin firij ɗin. Ta fice a ɗakin ta nufi falon gidan. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ta tsinci kanta a ciki, saboda ƙamshin jikinsa da ya cika ta ainun. Ji ta yi ƙafafuwanta suna neman gagarar ɗaukar ta. Ta lumshe ƙwayar idonta ta zuba wa kujerar three-seater ido. Haka kawai take ganin sa a zaune, kamar yana mata gizo. Jingina bayanta ta yi da bango mafi kusanci da ita, ta rintsa ƙwayoyin idanuwanta haɗi da sauke gwauron ajiyar zuciya mai ɗauke da numfashi. Ta fi ƙarfin minti 30 a wannan yanayin, kana ta iya jan ƙafafuwanta da ƙyar ta isa ga firij ɗin falon. Ta buɗe shi ta ɗauko ruwa na gora. Ta juya za ta koma bedroom ɗinsu ta juyo ta kalli kan kujerar three-seater ɗin. Tabbas ƙamshin nasa da ke falon yana neman zautar da ita. Duk a tunaninta ƙamshin nasa ma gizo yake mata a hancinanta guda biyu. Jiki a sanyaye ta nufi ɗakinsu. Ta isa ga gefen gado ta zauna ta buɗe ruwan ta kafa bakinta a kan bakinta ta fara ƙwalƙwalawa yayin da har zuwa yanzu ƙamshin jikinsa bai bar hancinta ba. Ta sha ruwan kusan rabin gora kana ta mayar da murfin. Tana rufewar tana tunaninnika a zuciyarta. Ji ta yi ciwon kan da ke kanta ya dawo sabo dal. Har wata juwa ta ji tana ji. Ta koma ta kwanta tana mai jin kaf idanuwanta na ma babu barci a ciki. Kawai ta kwanta ne. Ta lumshe ƙwayoyin idanuwanta. Har wani ƙara jawo numfashinta take yi saboda ƙamshinsa da ke cikin hancinta har yanzu. Waɗansu tunaninnika suka shiga zirya a cikin ƙwaƙwalwar mai aikin da ke cikin kanta. Ta kai hannunta na hagu ta dafa kanta tana jero salatuttuka ga Shugaba Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana daga bisani ta ɗaura da istighfari, ta rufe da hailala. Haka kawai ta ji wani irin daɗi a ranta. Zuciyarta ta mata wasai da wasu tunaninnikan, sai dai har yanzu babu barci a ƙwayoyin idanuwanta. Amma zuciyarta ta wartsake. A da ta tushe da abubuwa da dama. Ta gyara kwanciyarta ta koma ga hannunta na dama. Kawai surar guy ɗin ke ta yawo a duniyar tunaninta. Handsome, ta faɗi hakan a bayyane tana wani sakin shu'umin murmushi. Da surarsa ta zo tunaninta, sai ta tsinci kanta a faffaɗan murmushi. Miƙewa ta yi still tana sakin murmushi mai tattare da annuri, ta nufa bathroom. Ruwa mai ɗumi ta haɗa ta yi wanka da abubuwanta na ƙamshi. Ta gama wankan ta ɗauro alwala ta fito sanye da bathrobe. Daidai Salwa ta zo juyi, idanuwanta suka sauka a kanta. Tar ta buɗe idanuwanta a kanta masu cike da barci. Duba agogon da ke ajiye a bedside ta yi, ta ga ya nuna ƙarfe 1:30 da minti 9. Ta dawo da ƙwayar idonta kan Hilwa don ƙara tabbatar da wankan ta fito kamar yadda ta ga tana ɗaga. Mai rabin suna, wanka kika yi? Hilwa da ta ƙarasa ga durowa ɗin kayansu, ta juyo ta kalli Salwa, daman ta kula ta tashi a barcin tun fitowarta daga toilet. Eh, wanka na yi, Hilwa ta ba ta amsa tana ƙoƙarin zumbula doguwar riga ta barci mai mugun kyau kalar milk mai latsin peach. Me ya same ki na wanka yanzu? Salwa ta yi tambayar sai faman zabgo hamma take yi. Hilwa ta gama saka rigar ta ɗauko hijabi ta saka, tana fuskantar Salwa ta ce, "Au sai abu ya same ka kake wanka da daddare?" Cewar Hilwa. Salwa ta ce, "Eh mana, ko Yaya Bilal ya zo ne?" Hilwa ta gallara mata harara tana mai jin wani kala a jikinta, har alwalarta ma na ƙoƙarin karyewa. Amma ta yi controlling ta ce, "Ba ni da lokacinki." Ta ƙarasa kan dadduma ta tayar da sallar nafila. Salwa ta bi ta da ido haɗi da yin dariya ta ce, "Ni ina da naki time ɗin ai." Ta faɗi hakan haɗi da yunƙurawa ta tashi ta nufa toilet tana faɗin, "Ni ma bari in ɗauro alwala in zo mu kwashi ladar nan tare, kar ki bar ni da baccin asara." Ta ƙarasa shigewa toilet ɗin.
Ba jimawa ta dawo ɗaure da alwala, ta nufi ma'ajin hijabansu na sallah, ta ɗauko ta saka. Ta isa ga Hilwa dab da ita ta shimfiɗa daddumarta, ita ma ta fara jero tata ƙiyamul lailin. Ko da ya bar gidan bai nufi ko'ina ba sai babban kulob ɗin garin, saboda ɗazu an ce masa sai zuwa dare suke taruwa su 'yan shagalin duniyar. A zuciyarsa yake jin tana kusanto sa, sai dai matsalar bai san a ina take ba, kawai dai a jikinsa yake jin tana kusa da shi. Saboda zuciyarsa da ke tsananta bugu. Bayan ya isa kulob ɗin ya ga 'yan mata iri daban-daban, lungu da saƙo sai da ya duba bai ganta ba. Ya fice a kulob ɗin zuwa ga hotel ɗin da suka fara haɗuwa shi da ita, nan ma zagayensa ya shiga yi ta ko'ina lungu da saƙo, amma sam bai ganta ba. Ya fi ƙarfin hawa biyu a hotel ɗin saboda a nan yake sa ran zai ganta, amma bai ganta ba. Ya juya ya fice a hotel ɗin, ya nufa zuwa wani kulob ɗin, nan ma bai same ta ba. Duk da dare ya tsala amma sam shi ba hakan ba ne ke damunsa, babbar damuwarsa ya samu ya ganta ko a ina ne, ko a wane hali ne, shi dai yana son ta ko yaya ta zama, ko ita ce uwar kaf karuwan duniya shi dai yana son ta a haka. Allah ne ya jarabce sa, ranar bai dawo gida ba sai ƙarfe 4:44. Amma ta yi tsimayinsa har ta gaji, ta yi dubansa a side ɗinsa har 12 tana ziryar side ɗinsa, amma babu shi babu dalilinsa. Ga shi ta kira wayarsa ya ƙi ɗagawa. Abin da ya fi yi wa Amma ciwo kenan game da Ab'ilal, in ta kira shi bai ɗaga ba. Ranar zuciyarta ji take yi ta fi ta uban kowa cunkushewa a duniya. Dole ta koma side ɗinta tana mai tunani da tsammanin ko ya tafi garin Kano ne, saboda in zai tafi baya sallama wasu lokutan, shi ya sa ta bar shi a yana garin Kanon. Ko da ta isa side ɗinta ta kwanta, gaza barci ta yi, ita ce har wurin asubahi ba ta rintsa ba. Tana jikin windo tana wasu tunane-tunane, a haka har ta ga shigowar motarsa cikin gidan. Da mamaki ta bi motar tasa da ido, tuntuni take ji a jinin jikinta ba lafiya ba, shi ya sa ta gaza rintsawa. Daga ina yake a wannan tsohon daren? Take tambayar kanta da kanta, haɗi da ɗimbin mamaki a tattare da zuciyarta da fuskarta. Tana nan tsaye jikin windo ɗin tana tunani har ta ga fitowarsa daga motar, ya nufi side ɗinsa. Duk tana tsaye bakin windo ɗin, ba jimawa ta ga fitowarsa daga side ɗin nasa ɗaure da alwala, saboda yalwar hasken da ke compound ɗin gidan kamar rana, don haka ta hango ruwan alwala a kan fuskarsa. Tana kallonsa ya fice a gidan zuwa masallaci, daidai ana ƙoƙarin tayar da sallar asubahi. Jiki ba lakka Amma ta juya ta nufi toilet, ta ɗauro alwala ita ma ta fito ba jimawa, ta saka hijabi ta nufi kan dadduma ta tayar da sallar asubahin. Sam ko natsuwa ba ta da shi, saboda tunanin daga ina Ab'ilal yake a wannan lokacin, don sam ba ta da full kwanciyar hankali. Haka ta idar da sallar, ko addu'a ba ta yi ba ta tashi ta fice a ɗakin. Ta fito falo ta fice a side ɗin gabaki ɗaya, sanye da hijabin da ta idar da sallar asubahin da shi, ta nufi side ɗinsa. Ta isa har bedroom ɗinsa ba ta gan shi ba, hakan ya ba ta tabbacin bai dawo daga masallacin ba. Ta dawo falon ta shiga zarya a tsakar falon, idanuwanta sai lumshewa suke yi, jikinta duk ta ko'ina a mace yake. Burinta ya dawo daga masallacin ta ji daga ina yake, abin da ya sa abin ya dame ta sam bai taɓa fita ba ya shigo gidan a wannan lokacin. Ita kawai a yanayin jikinta take ji wani abu na damunsa, duba da la'akari da ta yi da irin gagarumar ramar da ya yi, ita ma ta ƙara firgita, hankalinta sam bai kwanta ba ta ko'ina, zuciyarta na rawa. Allah ka jarabce mu da abin da za mu iya, abin da ya fito daga bakinta kenan. Sai ƙara zarya take yi a falon, zuciyarta sam ba natsuwa, da ta yi wannan tunanin ta dawo ta yi wancan tunanin, gabaki ɗaya kanta ya kwance. Babbar addu'arta Allah ya sa ba mummunar harka Ab'ilal ya jefa kansa a ciki ba. Ta sauke ajiyar zuciya mai cike da zallar tashin hankalin da take ciki. Ita dai kawai hankalinta bai kwanta ba, ta ji a jikinta yana cikin wani hali ne, sam ma bata ga alamar natsuwa ba a tattare da shi. Tana nan tana zirya a falon ya shigo wajen ƙarfe 7, kasancewar ya tsaya ya yi azkar ɗin safe, haɗi da zikiri. Yana shigowa idanuwansa suka sauka a kan Ammi. Sai zirya take yi a falon tana ganin shi ta ƙure shi da ido. Nan take ta hango ainihin matuƙar ramar da ya yi, sai ta ji zuciyarta ta amsa da tausayin ɗanta. Ainihi Ammi tana jarabar son Ab'ilal, kamar ƙashi da tsoka ɗaya a miya. Hubbin Ruh, abin da ta kira shi da sunan da take kiran shi da shi da yana ƙaramin yaro. Ƙarasowa ya faɗa jikinta, daman kamar yana jira ya sakar mata nauyinsa, ya fashe da kuka. Amma ta rungume shi a jikinta sosai, nan ta ƙara tabbatar da ramar da ya yi ta shahara, duk jikinsa ya bi ya canza. Hubbin Ruh, miye na kuka?
Wa ya taɓa min kai? Ciwo ka yi ne kai wannan ramar? Amma ta jero masa waɗannan tambayoyin, duk ta shiga ɗimauta da damuwa. Ab'ilal bai tanka ta ba, ya ci gaba da kukansa, yayin da hawayensa ke ta sauka a kafaɗarta, inda ya sa kansa. Sam ko nauyinsa Amma bata ji ba, hankalinta kaf ya riga ya gama tashi, kawai dai tana danne zuciyarta ne, amma ji take yi kamar ta fashe da matsanancin kuka. Ka faɗa min please, me ya same ka Abina? Daga ina ka dawo da asuba? Amma ta ƙara tambayarsa muryarsa na ƙoƙarin bayyana tashin hankalinta, amma tana ta daurewa haɗi da ƙoƙarin control. Cikin kuka ya fara magana, Amma son yarinyar nan wallahi kashe ni zai yi, na rasa sukuni a rayuwata. Amma please ki min addu'a, amma ba addu'ar da zan rabu da son ta ba Amma, ina son ta wallahi, ko a ina take ina son ta, ko da bata da kowa a duniya Amma ina son ta. Allah ne ya jarabce ni akan ta, ban iya barci, ban iya sukuni, rayuwata ba daɗi, please Amma me na yi Allah ya jarabce ni da tsananin son ta har haka? Please ki taya ni neman gafara ga Ubangijina ya yafe min abin da na yi, ya jarabce ni da soyayyar yarinyar nan mai kashe zuciya da gangar jiki. Ya ƙarashe yana mai ƙara fashewa da kuka, daman ya jima yana neman inda zai samu ya kwanta ya yi kuka, ko zai samu sassauci a zuciyarsa. Tabbas kukansa na taɓa ta, bata taɓa ganin kukansa ba sai a 'yan kwanakin nan, kuma duk akan yarinyar. Abin ya ɗaure wa Amma kai, bata taɓa ganin so irin wannan ba, a ce mutum marabar shi da mahaukaci shine suturar da ke jikinsa. Please ka yi shiru my boy, kana cin abinci ma kuwa babana? Amma ta tambaya tana ƙara rungumo sa a jikinta, duk ta ji ma nauyin nasa babu wani na kirki yanzu. Ƙwace jikinsa ya yi daga jikinta, fuskarsa shaɓe-shaɓe da ruwan hawaye, ya tsuguna a ƙasan gwiwoyinsa idanuwansa na zub da ƙwalla, ya ɗago ya zuba mata sexy eyes ɗinsa, waɗanda suka koma kalar jawur saboda kuka a 'yan mintunan. Kukan da ya yi ya fi ƙarfin a ƙirga shi a mintoci ko awanni, saboda da zuciyarsa yake kukan, zuciya kuwa ta fi saƙon ko mintoci da awanni gudu. Ko Bature bai isa ya ƙiyasta gudun zuciya ba. Cikin hawayen ya fara magana, idanuwansa na kan Ammi, ita ma idanuwanta na kan ɗan nata da duk take masa kallon full mahaukaci. Amma bana ta abinci a halin da nake ciki yanzu. Ki gaya min ina yarinyar nan take don Allah Amma ki gaya min. Ki dawo min da ita tunda akwai aurena a kanta. Auren sunna kika sa aka mana da ita Amma wallahi yarinyar ba irin sauran mata ba ce. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya jarabce ni da soyayyarta haɗi da tsananin sha'awarta. Don Allah Ammi ki taimake ni, ya ƙarashe zuciyarsa na bugu da ƙarfi, ji yake yi kamar za ta fito daga ƙirjinsa ta fito fili. Ya fashe da kuka mai tsananta zuciyar mai sauraro a zurfin tausansa. Lumshe ido Amma ta yi, kukansa na dukanta, ji take yi kamar ta maida shi ciki. A lokaci ƙanƙani kamanninta suka sauya zuwa zallar damuwar da ta fi ta da. Tashi mu je ka yi wanka Heartbeat, ka ci abinci sai in gaya maka inda take. Amma ta faɗi da karyayyiyar zuciyarta, duk da bata jin za ta iya gaya masa inda take, saboda zaluncin da ya yi wa yarinyar kamar sabo take jin sa a cikin zuciyarta, amma tana tsananin tausayinsa. A jini da tsokarta ta san ya azabtu. Farin ciki ya rufe Ab'ilal jin ta ce za ta gaya masa inda Hilwa take. Nan take farin ciki mai bayyanar da annuri haɗi da annashuwa mai tsananin gaske ya bayyana a kan kyakkyawar fuskarsa, kamar ba shi ke kuka ba, duk ya bi ya shige farin ciki. Amma ta zuba masa ido haɗi da lumsar idanuwanta a kansa, ta ƙara buɗe su a kan nasa. Ab'ilal ya kamo hannayenta ya riƙe cikin nasa, still yana tsugunne bisa gwiwoyinsa, ya fara magana cikin zallar farin ciki. Auwal Hope da gaske za ki gaya min inda take? Amma ta ɗaga masa kai alamar eh. Kana ta fara magana, amma sai ka gaya min daga ina kake tun safe, ka dawo gidan nan da asubahi. Ab'ilal ya lumshe idanuwansa, ko me Amma ta ce masa zai iya yi, saboda kawai ta ce za ta gaya masa inda Hilwa ɗinsa take. Na je neman Hilwa ne, ya ba ta amsa nan take. Amma ta tsire sa da ido ta ce, ina ka je neman ta? Ab'ilal ya ba ta amsa, duk inda na san akwai jama'a a garin nan Ammi. In na ci gaba da zama ba tare da ita ba zan iya mutuwa Ammi. Taɓa ki ji zuciyata kullum cewa take yi za ta fashe. Wallahi Ammi ni ina ji a jikina ina da ciwon zuciya, mutuwa zan yi Ammi. Ya ƙarashe yana mai dafa ƙirjinsa da ke masa barazanar tarwatsewa. Ammi ta zuba masa ido tana sauraron kalamansa waɗanda take jin su har a ƙasan zuciyarta. Babana ka sassauta wa kanka please. Ab'ilal ya yi hanzarin katse ta ta hanyar cewa, Amma ai ba ni na ɗaura wa kaina ba, balle in sassauta wa kaina. Ki Taimake ni ki roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sassauta min please. Ammi ta sauke ajiyar zuciya, sam zuciyar tata ba ta cikin daɗi ta ce, "Allah ya sassauta maka hubbin ruh, Ammi." Ab'ilal ya amsa da amin, still hannayensa na cikin nata. "Hope ki gaya min inda take please." Amma ta ce, "Sai ka tashi mun je ka yi wanka ka ci abinci sosai, ka saki sannan zan gaya maka." Jiki a sanyaye ya miƙe tsaye yana tangal-tangal kamar zai faɗi ƙasa. Matsowa Amma ta yi ta rungumo abinta jikinta. A haka suka ƙarasa har bakin toilet ɗin bedroom ɗinsa. Ya shige toilet ɗin jiki babu vitamin A. Amma ta juya ta fice zuwa side ɗinta. Ta nufa kicin domin ta haɗa masa abinci mara nauyi mai sauƙi. Ba ɓata lokaci ta gama haɗa masa dafadukan supageti mai Irish wanda ta cika shi da kayayyakin ganye na gina jiki. Ta gama ta juye a kula ta haɗa masa farfesun kolek ta juye shi a cikin kular shi ma. Ta haɗa masa drink mai sauƙi haɗi da gina jiki. Ta haɗa duk kulolin a kan tire haɗi da jug ɗin drink ɗin. Ta haɗa plate da bowl da cup ɗin jug ɗin da ta zuba drink ɗin a ciki. Ta ɗauko bottle water mai sanyi ta ajiye a tire ɗin. Jikinta har yana rawa ta gama ta ɗauko tire ɗin zuwa side ɗinsa. A falo suka yi kicibis hanyar fitowa. Ta tsaya ta zuba masa ido. Sanye yake da jallabiya mai layi-layi kalar dark mint colour and light mint. Ta saman jallabiyar duk aiki ne mai kyau da tsaruwa. Duk da ramar da ya yi amma jallabiyar ta amshe shi. "Fita za ka yi?" Amma ta jefo masa tambayar. Ɗaga mata kai ya yi alamar eh. Amma ta ce, "Ina za ka je?" Ab'ilal ya ce, "Zan je gunki ne Amma, tun ɗazu na gama wankan. Zan zo ne ki gaya min ina yarinyar take." Hajiya Maryam ta yi shiru ta zuba masa ido. "Yaro duk ya susuce, mu je dining ka ci abinci tukunna." Ta faɗi hakan haɗi da yin gaba. Ya biyo ta a baya. Ta ajiye tire ɗin a kan dining table ɗin. Ab'ilal ya ja kujerar ɗaya daga kujerun dining ɗin ya zauna, haɗi da zubo mata ido ya rabka uban tagumi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.